Na je Zaria sati 1 ko 2 da ya wuce, sai na ga ba wai namiji ya goya mace a babur ba, kusan duk mai babur da na gani ɗan acaɓa mata biyu ne, mata biyu ne a bayan shi a sama. Kuma za a ga matan masu mutunci da hijabinsu. Ba wai me wannan yake nufi, abubuwa biyu ne suka haɗu: talauci da jahilci, wato jahilci na addini, tsaban talauci. Dan da idan ita kadai za ta iya bada ₦100 ta hau mashin, yanzu kila kuɗin ya zama 200. Saboda haka kuma samun ta bai karu ba, saboda haka sai sun haɗu su biyu, wannan ta bada 100, wannan ta bada 100, sannan su biyu su hau mashin, ɗan acaɓa ya goya su. Har na ce ma wasu 'yan uwa da ke tare da ni da Allah su shirya mun taro da 'yan acaɓan Zaria. Ina so in yi taro da su dan yi masu ɗan bayani akan kuskuren aikata haka, in ma da ɗan wani support da za mu iya ɗan yin musu komin kankantan shi, don su taimaki 'yan uwansu, su hana, su yi doka su hana wannan al'adan, don ba al'ada ce da ta dace da gari irin Zaria. To amma na san talauci shine ainihin factor na farko da ya kai su zuwa ga aikata haka. Kafin abin da nake so in ce, da yawa daga ƙiyam, mun san ƙiyam ko values, suna rasa samun wajen zama idan babu abinci, babu aminci. Idan aka ce mutum yana jin yunwa kuma babu aminci, kwanciyar hankali, to da yawa daga values da kake ganin su sai su zama ba su da waje. Shi ya sa ma Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ɗauke haddin sata a lokacin maja'a, saboda kaga girman sata da haɗarinta. Amma da ya ga al'umma na cikin matsanancin yunwa, sai ya ce ba za a yanke hannun ɓarawo in yi sata ba. Ko dukan mu mun san kissan yaran Hatib ibn Abi Balta'ata, ko? Ga nan muna karantawa a Muwatta da sauran littafai, wanda suka yi sata, Sayyidina Umar ya ce a je a yanke hannunsu. Daga baya dawo ya ce kai, a ƙyale su. Ya ce ya kalli idanuwansu ya ga alaman yunwa, don haka a ƙyale su, ba za a yi masu haddin sata ba. Da yawa daga zahiran da muke ciki na yara shaye-shaye da lalacewan tarbiyya da sace-sace da irin waɗannan abubuwan da ke faruwa yanzu a biranenmu da suka zama ruwan dare, ba wani abu ya haifar da su ba har da tsananin talauci da jahilci, ko ka ce su ne ma kawai factors mafi girma: talauci da jahilci. Da mafi yawansa kuma, ban ce duka ba, mafi yawansa an ƙaƙaba wa al'ummar ne, bai dace da ita ba. Ya kamata a ce da akwai adalci, da rayuwanta ya fi haka nagarta. Saboda haka muna da ayyuka masu yawa, muna da ayyuka masu yawa. In ka biyo matsalolin ko ta ko'ina, ko ta ko'ina, abubuwa sun lalace. Da haka duk abin da za ku iya, ba wai ku ɗauki kuɗinku kawai ku taimaki mutanen garuruwanku ba, ko da cewa muka yi damammakin da ake da su, damammaki, sawa'un damammakin nan na gwamnati ne ko damammakin nan na wasu, wato wasu masu taimakawa ne, sawa'un na cikin gida ko na waje, ko da ƙungiyoyi muka yi a garin Abuja na bibiyan irin wannan damammakin da kai wa matasan garinmu da taimakonsu da tabbatar da sun amfana da shi, wannan kadai, da wayar da kansu akan muhimmancin wannan, wannan kadai ba ƙaramin abu bane. Amma dai babu kaman ilimi. Ɗan uwa, ya kamata mu yi, wato me ake cewa, dokan, ba wai a gwamnatance ba, a matsayinmu na al'umma mu yi wa kanmu gata, mu tabbatar al'ummarmu mun fitar da ita daga cikin jahilci, daga cikin ƙangin jahilci. In na ce jahilci, ina nufin jahilci da dukkan ma'anonansa, jahilci na ilimin addini da jahilci na ilimin rayuwa. Mu yi ƙoƙari mu tabbatar al'ummarmu mun taimaka mata. Duk inda kake, kar ka yi kai kaɗai, kai kaɗai ba za ka iya ba. Kuma daga cikin matsalolinmu ma ayyuka ɗaiɗaiku, ayyuka ɗaiɗaiku. Duk yadda za mu yi mu gaya za mu haɗu a matsayinmu na al'umma, ko da ba mu yi a matsayin ƙungiya ba, amma mu yi. Abdullahi ya san me Abdulrahman yake yi, Abdulrahman ya san me Abdullahi yake yi. Kar ya zama mun tsaya waje ɗaya. Akwai wani abu da ya fi kamata a yi, duk mun haɗu muna wancan ƙaramin, ba mu mai da hankali mun yi wancan ba.
'Yan uwa, al'ummar mu ta arewa, al'ummar musulmi suna cikin yanayi mawuyaci, suna cikin yanayi mawuyaci. Wannan ƙasar suna ne cewa Najeriya ƙasa guda ɗaya, amma a haƙiƙa al'umma ce daban-daban ake rayuwa a cikin wato mustawal ma'isha, matsayi na rayuwa, da a cikin ilimi da wayewa, da a cikin damammaki, al'umma ce daban-daban. To don Allah mu tashi tsaye. Ina yawan gaya ma mutane, duk in ka ga tirela shaƙe da ɗan adam, to ɗan musulmi ne. Duk in ka ga tirela shaƙe da ɗan adam, ɗan musulmi ne. Baka buƙatan kiran suka sauke suka ji sunansu Abdullahi da Abdulrahman ne ko Jacob da Joseph. Ya kamata mu tambayi kanmu ina aka samu wannan matsala, daga ina wannan abin ya faru. Wallahi wallahi wannan abin tada hankali ne. Idan ba mu gane abin tada hankali ba ne, to ba mu san menene abin tada hankali. Da ka yan uwa, ba an halicce mu ba ne kawai don mu zama bayin cikin. Shine Abdul Khamisat da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yace ta Isa Abdul Khamisat a wancan hadisin da muka ambata na al-Imam al-Bukhari. Kar mu zama bayin cikin kawai, ina zaka samu, me zaka sa a cikinka, shikenan rayuwanka ya zama haka. Ƙiyam na families a cikin al'ummarmu ya lalace matukan gaske. Aure ya zama ƙila yawan auren da ya lalace bai gaza auren da ake zaune ba, wanda ake zaunen kuma kawai zaman haƙuri ne, ba magidanta ba su damu da ba su ma san menene mas'uliyansu ba, balle damuwa da shi, ba su san menene haƙoƙinsu akan iyalinsu ba, balle maganan damuwa da haƙoƙin. Na tabbata kusan 50% talakawa a al'umman mu yanzu, in ba dai manoma ba, Allahu alam, to ba su bai wa iyalinsu abinci uku a rana. Da yawa daga cikin al'umman sun manta ma menene baiwa ɗaukar nauyin iyali ko ba su cefane ko kulawa da su. To ya kake nufi yarinya a cikin gidan in tana da wato ƙuruciya ba za ta je ta sai da ƙuruciyanta don ta rayu ba a cikin irin wannan bi'an, a cikin irin wannan mujtama ne? Saboda yan uwa, don Allah mu tashi mai gadin ƙiyam. Gadin ƙiyam ɗin nan hanyoyi ne mabambanta. A ganina, daga cikin mafi girman hanyoyi, mu tabbatar masu tasowa a cikin al'ummarmu mun tsaya musu sun sami nagartaccen ilimi. Mun tsaya musu sun sami nagartaccen ilimi. Ba shi da tsada, ba a ce sai kun ɗauki nauyin yara kun kai su private schools masu tsada ba. Ko da kanku kuka bayar, kuna nan Abuja, kuna da abokai a can gida wanda sun gama NCE ba su sami aiki ba, haziƙai, wasu su sun yi digiri, wasu su ma sakandare suka gama, suna da hazaƙa. Ku zaɓi guda biyar, shida, bakwai a unguwanku su tsara ƙannunsu su riƙa karantar da su. Ku kuma daga nan ku haɗa musu albashi 50,000 50,000 a wata. Ku haɗu ku riƙa haɗa musu kuna aika musu, kila ba ma sai ya kai 50,000. Za su tsaya su mai da hankali su. Ku gwada wannan, ku gwada wannan. Kuna nan Abuja, kuna ɗan sana'anku, ko 1,000 kake ajewa a rana, a wata 30,000 kenan. Aje 1,000 a rana kawai abin da kake buƙata a kwai.